Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Sanadin Iyaye.
Aiko dai da watan haihuwa ya kama, mutan Turai suka samu bakuntarta a London. Ta sauka gidan yayansa wanda suka ware mata ɗakinta guda da mai aikinta ta daban. Matarsa Hajiya Nuratu ita ke ɗebe mata kewa, a kullum za ta zauna da ita su sha hira, sannan in mijinta ya dawo za ta bar ta ta tafi gun mijinta, amma twins Alhassan da Hussein gunta suke kwana. Tana jin daɗin zaman a gidan, yanda mutan gidan ke lelanta kamar dama sun santa. A lokacin Hajiya Nuratu tana goyon Fahad wanda aka yi mata CS a kansa. Alhaji koma yayi Najeriya, dama ya barta, amma fa kusan kullum likitan ta na tare da ita. Ƙwararriyar dokta ce Mr. Fasha, ba Indiya ce ma take aiki a babban asibitin London din. Ko da lokacin haihuwa ya zo, Salma ba ta sha ta wahala ba, likitocin asibitin sun bata kula, haka Allah ya bata taimakonsa ta haifo ƙaton yaronta, amma sai da aka yi mata ɗinki saboda girman yaron, gashi kamar Balarabe zuƙeƙe da shi. Ta ringa hamdala tana kallon jaririnta. Ubansa ya waya ya kai 10 cikin awa guda da haihuwar, har sai da ta yi bacci ya barta, amma fa yakan kira a kara masa kukan jaririn. Hajiya Nuratu dai ta ga rawar kafa a gun Alhaji, har dai washe gari ya taho ƙasar don ganin iyalansa. Ko da ya zo ya tasa Salma a gaba yana mata sannu, shi kansa ya ga ƙoƙarinta don yaron babba ne sosai, gashi da kwarjini, yaron ga kyau sosai. Ya rinka kallon yaron yana jin wani annishuwa a ransa, wai yau shine ya ɗauki jininsa a hannunsa? Tabbas ji yake a yau ba shi a duniya. Da mace ce sunan mahaifiyarsa Aminatu zai saka, amma tunda namiji ne sai ya masa huɗuba da sunan mahaifinsa Abdul Jabbar, amma ya ce a kira shi da Mahfuz. Haka kuwa aka fara kiransa Mahfuz. A ranar da ya kwana ɗaya ya bar su ya koma Najeriya, akan zai dawo idan ta ƙara samun hutu zuwa kafin suna su juya, saboda yana so ya je can Najeriya tsara komai na taron suna shi da ƙanwarsa da iyayen Salmar. So yake a hidima ta gani ta faɗa. Kuɗi yake so ya kashe fiye da zaton mai sauraro. Wayarsa ta cika fal da hoton Mahfuz folder guda, saboda idan ya je ya nuna kowa ya ga yaronsa mai kama da shi, namijin gasken soja, zakin zakuna Abdul Jabbar. Kafin ya baro su, Salma a kankame shi ta yi tana murmushi da zai tafi tana kallon sa, ji take kamar ta bi shi, son sa ya ƙaru ne a ranta tunda ta ga ta haihu da shi, komai ya ninku a kansa. Ya mata kiss yana faɗin, "Ya dai madan, wannan kallon fa na mene? Na ga fitin zuwa na jiya kina ta min shi kamar zaki mayar ni ciki." Ta yi dariya ta ce, "Da ina da damar saka ka a ciki na, da na saka ka a yau ma kuwa Daddy, saboda yanda na ji son ka da ƙaunar ka sun ƙaru a raina Daddy, wani iri nake ji a kanka, ji nake kamar kada ka tafi ka bar mu." Yayi dariya ya ce, "To ai tafiyar ta zama dole, ba zan daɗe ba, kwana 3 zuwa 4 zan dawo mu tafi tare. Na san kina so na bil haƙi Salma, shi yasa ni ma nake miki mugun so. A kullum sai na yi wa mahaifinki addu'a da godiya dan yayi matuƙar taimako na da ya amince bani auren ki, ban sha wuya ba. Fata na dai mu mutu tare, kada in riga ki tafiya ko ki riga ni." Ta rungume shi tana faɗin, "Ni ma na fi so mu mutu tare Daddy, saboda in ka riga ni mutuwa ban san yadda zan kasance ba, wataƙila ma in haukace, saboda ba zan so in ga maraicin Mahfuz da zai ba na rashin uba." Ya kai yatsansa saman leɓɓanta yana faɗin, "A bar batun mutuwar nan mai madam, babu ma wanda zai mutu a cikin mu har sai mun ga ƙwayayenmu da yawa mun aure su." Ha ha ha, Alhaji na jinsa yaro kenan, ya manci ya tafi 50, alhalin mutuwar sittuna au saba'una ce, ita ko Salma yar 23 24. Salma ta ce masa, "Insha Allah sai na cika maka gida da yara, dan ba zan taɓa yin planning ba dan in ta haihuwar maka kwanuka." Yayi dariya ce, "Ko a hakan muka zauna da ɗaya, na gode wa Allah Ubangiji ya yi min komai, tunda buri na cika na ajiye mai min addu'a, amma zan so ma na ga kin mai yan bibbiyu sau biyu ko uku ko." Ta yi dariya ta ce, "Allah ya sa daɗin mu." Wannan soyayyar ne mai ban sha'awa ita ce ta kasance tsakaninsu kafin ya tafi ya barta da kewarsa. Yayansa ne Alhaji Ahmad ya kai shi airport, suna ta hirar jariri Mahfuz a hanya. Alhaji Mansur yana ce masa ai inda ya girma gunsa zai dawo da shi yayi karatunsa tare da sa Alhussein. Shi dai murmushi kawai yake yana ganin Alhajin ya tafi duniyar jin daɗin haihuwar nan da yawa, wato har tunanin Mahfuz ya tafi na girmansa kenan, har an masa tanadin inda zai karatu. Don hakan sai ya biya masa da faɗin, "Allah ya kai mu lokacin ɗan uwana, wannan aini ne da hidimar in ya zo karatun ni ne akan komansa, kai naka ido ne." Haka suka rabu da ƙaunar juna kamar yadda suka saba, da ƙyar suka yi sallama kamar ba za su rabu ba, alhalin haɗuwar ba ta yi musu wuya ba tunda akwai citta zuwan Najeriya da zuwan London a gunsu kamar zuwa Kaduna da Kano suka mai da hakan. Ko a jirgi da ya zauna tunanin hirarsa da ta kasance da Salma kawai ya ringa yi, yana zuba murmushi yana shi mata albarka a zuciyarsa. Ya ɗauko wayarsa ya buɗe ya ringa kallon hotunan Mahfuz yana shafawa yana jin daɗi a cikin ransa. Dan ɗoki ma buɗe.
Data ya hau tuttura mutane, har ƙanwarsa Hajiya Karimatu ya turawa. Kana ya tura Mus'ab, ya ce masa ya nuna su Umma kafin ya duro. Bacci ne ya ɗauke shi da wayarsa a ƙirjinsa, baccin da bai farka ba sai a kiyama, domin dai wannan jirgi da ya hau bai sauko ta daɗi ba, dan tsautsayi ne da azal ya haushi ya jirkice ya faɗo ta dalilin wasu wayoyi da suka haɗu suka kama da wuta har ya fara cin wuta a saman wasu ma wutar ta taɓa su. Amma shi Alhaji Mansur yana cikin waɗanda suka mutu a cikin jirgin kafin ma faɗuwar jirgin ƙasa, dan hayaƙin da ya turnuƙe a cikin jirgin ma ya musu illa, numfashinsu ya gagara daidaito. Babu wanda ya rai a cikin jirgin, har direbobin wanda jirgin ya faɗo a cikin dokar daji suna gab da shiga Najeriya. Allahu akbar kabiran, wayyo Alhaji, ashe dai komai na ban kwana yake, ashe haɗuwar ƙarshe akai da iyali. Dangi da ƴan uwan Alhaji Mansur suna cikin farin cikin samuwar wannan babban rabo na Mafus, ana ta shirya yadda taron suna zai kasance, sai kuma suka ji wannan tashin hankalin wanda ya firgita mutane da dama, tun daga ƴan uwa har kawo danginsa da abokai da ƴan cikin gidan ‘'Ya'yana Group Fans. An sha kuka na ban mamaki. Ita Hajiya Karimatu, ‘'yar uwarsa, a lokacin da aka faɗa mata rasuwar, ta dawo daga kasuwa kenan, saboda ya turo mata kuɗin atamfofi guda 70 wanda za a raba a saka ranar suna a matsayin anko, don har 'yan cikin gidan ‘'Ya'yana Group Fans aka saka a cikin schedule na rabon, saboda sun yi shirin za su je don a yi gaban su ko sa ba da labari. Wannan faɗa wannan rasuwa, wannan faɗa wancan, har dai labari ya watsa a gari na rasuwar hamshakin mai kuɗi mai taimakon na ƙasa da shi. Alhaji Suraj mijinta shine ya sanar mata a lokacin tana zaune a gaban tarin atamfofin da ta jibgo a kasuwar Kwari, wanda makwabtanta suka zo ganin dan su ma suna da rabo a ciki. Aiko dai su ma ta yi da ta ji rasuwar, duk da a dabarance ya gaya mata kamar yadda yayanta ya kira shi ya sanar masa daga London. Makwabtanta su ne suka ba ta tallafin gaggawa, aka gaya wa Alhaji Suraj, ya taho gida ba shiri a kiɗime kada ya rasa ta don kai ta asibiti, don za a iya rasa ta saboda yadda ta shaƙu da yayin nata ta kuma saka rai a kansa. Gashi tana da ciwon zuciya da ya same ta a sakamakon rashin haihuwa da take ciki, ta haifar wa kanta damuwa har zuciyarta ta taɓu. Shi kuwa ya Mus'ab a lokacin ya dawo daga Abbatuwa kenan, ya yi booking na ƙatuwar saniya ta 150,000 da rago turƙeƙe wanda za su sha wuƙa ranar suna. Shi ma kuɗaɗe Alhaji ya turo masa saboda ya kula da wannan ɓangaren. Sai kawai da ya dawo gida ya tarar da wannan mummunan labari a gun malam, domin jigum-jigum ya tarar su a tsakar gida, Umma har da kukanta tana ambatan, "Wayyo Salma, ina tausaya miki, ya zaki da wannan jarabta?" Malam faɗi yake, "Daina kuka Hadizatu, Allah zai kula da ita, Allah shi ya san yadda zai da ita, mu yi mata addu'a kan Allah ya sanyaya mata zuciya, kada mu rasa ta." Ai Mus'ab da ya san me ya faru, shi ma su ma ya sai da aka shafa masa ruwa ya farfaɗo. To haka dai wannan tashin hankali ya ta faruwa a kaf ahali da abokai, wanda a can Turai ba shiri Alhaji Ahmad da yake da wannan masaniya ya dake wa zuciyarsa, yana ta kiran Ubangiji cikin ransa, ya shirin tahowa Najeriya ba shiri. Da taimakon Allah ya samu tiket a rana, saboda yana da hanya babba ne shi a garin, barantana ya samu jinkirin tahowa. Amma ya sanarwa matarsa, ya ce ta gaya wa Salma a dabarance shi kam ya wuce, saboda ya samu damar ganin gawarsa a binne shi yana gun, amma su ma ya yi musu booking kan ya tafi Najeriya din, a gobe za su taho su. A firgice Salma ta farka daga wani mummunan mafarki da ta yi, wanda tana tashi ta farka sai ta dafa ƙirji tana faɗin, "Inna lillahi, ya Allah, kada ka tabbatar min da abin da na gani a mafarkin nan, dan mutuwar miji ai masifa ne da tangarɗa ga rayuwar iyali." Ta koma ta sake kwanciya tare da janyo yaron ta jikinta. Da ta ji faɗuwar gaba ta mata yawa, sai ta lalubo wayarta a ƙasan filo, ta hau kiran lambar Daddy, sai ta ji ta a kashe. Bata kawo komai ba tunda ta san in kana cikin jirgi network dole zai maka yawo. Tana ajiye wayar ta rufe ido da niyyar bacci, sai ta ji sallamar Hajiya Nuratu ta shigo tana faɗin, "Mai jego, har yanzu ba a tashi ba? Lalle baccin rana yayi daɗi." Ta jiyo tana murmushi ta kalli Hajiya Nuratu tana faɗin, "Ido na biyu, yanzu ma wayar Daddyn Mahfuz nake kira, amma na ji ta ƙi shiga, ko matsalar network ne tunda yana cikin jirgi?" Hajiya Nuratu ta zauna bakin gadon tana faɗin, "Ai ba za ta shiga ba kam." Ita ma tashi tai ta zauna tana faɗin, "Ina twins? Ban ji ɗuriyarsu ba." Murmushi tai ta ce, "Ni na hana su zuwar miki, kada su dame ki. Na san rama bacci kike, tunda ogan ya tafi hutun zai fi miki." Ƙwarai ta furta tana kallon Hajiya Nuratu da fuskarta da ke nuna damuwa, amma tana ɗan dakewa ne. Ta ce wa Salmar, "Abban twins ya yi min waya, ya ce ya wuce Najeriya yanzu, akan wayar da aka yi masa ƙanwarsu na asibiti rai a hannun Allah. Don haka ya ce mu fara shirin tafiya mu ma gobe da sassafe, ya yi mana booking na jirgi, za mu bi sa." Salma ta ce, "Ayya, Allah ya bata lafiya.
Matsala, sai mu fara shirin, ni dama komai nawa a shirye yake. Bari idan Daddy ya kira zan ce ya haɗa ni da ita in mata sannu in za ta iya magana. Nuratu ta bi ta da kallon tausayi kawai tare da tashi ta fita kawai tana share hawaye. Faɗar tashin hankalin da Salma ta shiga a zuwansu Najeriya da ta gano mijinta ne ya rasu ba ƙarami ba ne, saboda kwananta 3 a asibiti ba ta hayyacinta. Ruma ce ke riƙe da Mahfuz sai da ta farfaɗo sannan ta karɓe shi ya sha nono. Amma ba in ba in, sai dai kallo da take bin waɗanda ke tare da ita. Umma ce a gurinta, sai mahaifiyar Ruma, sai Ruma, sai Mus'ab da Malam suna gidan zaman makoki. Umma ta ringa bata baki da in nasihohi na kwantar da hankali. Ita dai Salma hawaye kawai take, abin gwanin ban tausayi ba baki dai. Kwakwalwarta dumu kawai take mata, tana jin ina ma da hanyar da za ta bi ita ma ta bi mijinta ko sa yi rayuwarsu mai daɗi a can. Idan ta kalli Mahfuz ta fi shiga tashin hankali, yaro jariri ya shiga maraici, kuka kuwa ba zai taɓa tsaya mata ba. Tana jin ai ba za ta taɓa manta da rayuwar da suka yi da Alhaji Mansur ba, balle ya ga tsatsonsu a tare da ita. Ita kam ko iyayenta ne suka rasu abin zai fi zuwar mata da sauƙi ma. An sha fama da ita akan ta saka haƙuri da dangana, amma ina, kuka bai ƙaru ba. Sai da aka sallame ta ta je gidan ta ga cike yake da al'ummar musulmi, ta ga wai duk sun zo ne akan rasuwar mijinta, yanzu shikenan ta rabu da shi har abada. Wannan abu shi ke tsaye mata a rai da sa ta kukan zuciya. Umma dai ba ta gajiya da rarrashi, haka kuma Ruma ita ke riƙe da yaro Mahfuz, shan nono ke haɗa shi da uwarsa. Kowa ya tausaya mata, ana kuma mata fatan alkhairi. To dama rabo ne ya haɗa su da Alhaji, godiya ga Allah ma da ya kamata ta yi. Godiya ga Allah ma ya kamata ta yi da har ya sa sun haihu kafin rasuwarsa ɗin. An kwashe fin sati 2 Salma bata magana, abinci ma baya shiga sai dai ruwan ti, shi ma sai an taru a kanta. Ba don tana shan haɗin murtuku ba da Mahfuz ba zai samu abincinsa ba kenan. Malam ya ringa karɓo mata rubutu tana sha na dangana, in ba haka ba sai su rasa ta. Sai ma da ta ga 'yan London su Hajiya Nuratu za su koma, hankalinta ya ƙara tashi, don har kwanciya ta yi asibiti har drip aka sa mata. Ƙarshe likita ya ce jininta ya hau sosai. Hajiya Karimatu kuwa ciwonta ne ya tashi na zuciya, dan ita ma sai da likitoci suka bata kulawar. Abin da in ka gani dole ka tausaya. Kwana 40, ranar kwana 40 ɗinsa aka yi masa sadakar a masallacin Juma'ar da shi ya gina wa al'umma dama. An cika dankamin abin kamar a sallar Idi. Tabbas Alhaji ya samu yabo ga jama'a. Kowa ka ji dai ya maganta a kansa, to abin alkhairi zai faɗa game da shi. Ya samu shaida mai kyau a gun kowa. Sai da aka nitsa da daddare Alhaji Ahmad da Hajiya Nuratu suka gana da iyayen Salma a gidan nata, don kowa nata na nan har Ruma da Mus'ab, wanda Alhaji Ahmad dan uwan nasa ya kalli malam ya ce, wato malam, zan faɗi magana ne wanda na san ba za ta yi muku daɗi ba, tunda kamar wasu ci ne dama Alhaji Mansur ya ban min kafin rasuwarsa. A lokacin da na kawo shi airport ya ce yana so yaronsa ya girma a gurina, saboda ya fi so Mahfuz ɗin ya yi karatu tare da su Hussein, duk da dai ni kuma a san. Wayyo Allah, na shiga uku, asirina da na ɗana ya tonu, za a raba mu. Ya Allah, kai ne gata na, Allah ka ji kan Alhaji, gashi tun ba a je ko ina ba mutuwarsa ta sa zan rabu da yaro na. Wayyo Allah na. Salma ke wannan kukan tana sambatun za a raba ta da Mahfuz, tun daga ummanta da babanta da yayanta da Ruma sun tausaya mata, amma shi Alhaji Ahmad bayan da zai ne hakan ne daidai a gunsa, saboda rayuwar Mahfuz yake tunani, dan su ne gatansa a ganinsa kenan. Malam ne ya daka mata tsaya yana faɗin, yi mana shiru Salma, wannan wani irin hauka ne? Sai ka ce ba musulma ba, kamar ma wata yarinya karama. Me ya dan sun karɓe shi? Hakan na nufin an raba ku kwata-kwata ne? Ko rabuwar ku da Mahfuz mutuwarsa ce shi ma? To ki ƙara magana ki ga yanda zan miki. Mus'ab haushi ya ji dan yana son yaron sosai. Ita kuwa umman tausayin diyarta ta ji hakan bai mata daɗi ba fa. Alhaji Ahmad ya ci gaba da faɗin, ki yi haƙuri Salma, ba dan na so zan sanar da wannan hukuncin ba, kuma ba yanzu zan karɓe shi ba sai ya kai shekara 5. Don haka ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, na san zaki ga kamar ne miki laifi, to ba wai dan in ƙuntata miki ne ba, saƙo ne na mahaifin yaro kafin ya rasu, kuma insha Allahu zan ringa kawo miki shi akai akai, haka ki ma zaki iya zuwa a duk sanda kike so ki gan shi. Mus'ab ya katse shi da faɗin, to wai ma kun yi a rubuce ne da Alhaji kafin rasuwarsa? In kun yi muna son ganin rubutun a matsayin shaidar ka. Murmushi Alhaji ya yi tare da faɗin, ba mi a rubuce ba, tunda babu wanda ya san gaiba a lokacin a cikin mu, ba mu san za mu riski hakan a kwana kusa ba. Hajiya Karimatu ta ce, ni dai yaya da za ka amince ma, da na roƙi alfarmar ka taimaka ka bar Mahfuz a hannuna ma kawai, saboda ta ringa ganin sa a kusa da ita, tunda ba wani nisa sosai gare mu ba tsakaninmu, bai fi rabin awa zuwa inda muke zazzaunin ba. In ya so idan yayi firamare da sakandare a nan, in ya girma sai ya je can gurinka ya haɗo karatunsa duka a gunka, tunda dai karatun ya buƙaci ya a gunka, kuma ka gani Allah bai taɓa ban haihuwa ba, don Allah a taimaka min. Ta ƙarashe maganar da murya ban tausayi. Sun tausaya mata kuma hakan ma suna ganin ya fi musu sauƙi idan ita ce ta karɓe shi. Ita ma Salma ta ji ta fi son Hajiya Karimatun ta karɓe shi, tunda tasu ta zo ɗaya, Kuma suna gari ɗaya, amma London ai ta mata nisa. To Alhaji dai shiru yayi, kana daga baya ce zai yi shawara, in yaso abin da ya yanke za su ji daga baya idan shekara 5 ɗin ta yi sa zo. Dan dai yana a matsayin babba kawai yasa suka ƙyale shi, amma suna ganin yana da iko da gadara ne wannan. A haka taro ya watse. Salma ko kowa a gun nata sai da ya danne ta dan kada ma ta saka damuwa a ranta, dan tana da hawan jini, kuma su hakan ma ya musu da aka faɗa da wuri, kada sai a gaba in Mahfuz ya shekara 5 ɗin bagatatan sun shaƙu a zo a raba su. Da yake an yi auren Roma tana gidan mijinta, sai zaman takabar da take yi mata zafi, ba wata ƙawa da take hira da ita daga ummanta sai yayanta ke tare da ita. A hakan har Allah ya kai mu lokacin da ta gama takaba. A lokacin kuma yan uwansa suka zo aka yi rabon gado, wanda Salma ta samu abubuwa da dama na tumulin takaba da kuɗaɗe da kadarori. Haka Mahfuz ya ci gadon kadarori da kuɗaɗe sosai, wanda ya yi musu abshi zai ringa kula da komai nasa, duk da shi ma a lokacin ya musu abu ɗin karatu yake haikan na digirinsa, ba kama hannun yaro. Gidan da take ciki a rabonta ya fito, don haka a ciki ta ci gaba da zama. Iyayenta suka dawo cikinsa, wanda suke ciki kuma aka bar shi, idan Mahfuz ya aure a ciki zai zauna, tunda nasu ne dama. Haka wancan da suka baro na ƙasan nan an rushe shi, an gyara shi, ya da na zamani, an saka haya a ciki. Haka rayuwar ta zo Salma cikin wannan hali, ta ci gaba da gudanar da yanayinta. Ta rame sosai, sai da ta shekara 2 sannan ta fara murmurewa. A lokacin ya musu ya sama mata admission a legal ta fara zuwa, saboda law yake so ta karanta, barista yake so ta zama ta sosai. Haka kuwa aka yi karatun ta ya miƙa cikin kwanciyar hankali. Ga daula tana ciki, ga kamun kanta, ba ruwanta da kula maza, ba mata ba su fuska. A motar ta take zuwa ta dawo, ta kware a tuƙi. Tuni yayanta ya koya mata, saboda shi ma ta sai masa yar Panadol Extra saboda zuwa school. Yaron ta ya ƙara girma, ga kyau da farin jini, kowa son sa yake, ga kuzari a gunsa da kazar-kazar, kuma da alamar zai basira. Yana surutunsa da murmur da shi a gun Umma yake wuni, don haka sai suka yi mugun sabo, yake ce mata kaka, don tuni ya fahimci wace ce ita a gunsa, saboda takan faɗa masa kuma tana jansa da wasa. Haka malam ma. Rayuwa na yi wa Salma daɗi, amma ta ɓangaren jin daɗi da karatunta a can ƙasar ranta kuwa ta kasa manta da daɗi, gani take ma ba za ta iya son wani ba saboda ta yi rashin gwarzon miji. A duk Friday take zuwa kabarinsa, ita da yaronta da ya musu ab su je masa addu'a. Sun yi sabo da zuwa sosai. A lokacin da ta gama karatunta, a lokacin shekarun karɓar Mahfuz ya cika, dangin Alhaji suka zo kuwa suka karɓe shi, dan ma ya san Hajiya Karimatun takan zo sosai ta gan shi ta kawo masa abin arziki. Shi yasa ma da Allah ya sa ita aka bar wa riƙon nashi, yaron bai damu ba. Shekarunsa 5 a lokacin, kuma takan kashi weekend a gun kakarsa da mamin tasa. Kuma abin mamaki, Salma bata shiga damuwa na rashin sa ba, saboda Allah ya sa mata dangana, balle tana yawan ganin sa a cikin ƙarshen satin. Ga karatu da ta sake tsunduma ciki, don wani karatun ma za ta yi na waniya wanda tana gama shi za su ba su offer ta aiki, za su fara aiki a kotu. A lokacin da suka gama karatun, sun je course, sun dawo, suka shiga bikin ƙawarsu da suka yi school tare. An haɗa dinner a babban hotel ɗin Tahir, wanda Salma ta yi azababbiyar kwalliya, kai ka ce bata taɓa aure ba. Ta yi kyau sosai kamar zinariya tana haska. Ta yi wa Umma sallama ta tafi dinner, amma sai dai ta biya ta ɗauki wata ƙawarta Sumi, sannan suka wuce dinner ɗin. Ƙawar tasu amarya Bili, wanda za ta auri wani kusa a Najeriya. A gurin fatin Salma ta fito ta ringa watsan naira, wanda hakan ya sa MC ya ringa faɗin sunanta a matsayin babbar ƙawa mai barin naira. Bini bini ya kira ta ta fito kan stage, saboda kawai ya san za ta yi liƙi. Ana kan hakan aka ce ga babban aboki nan ya iso, shi ma zai liƙi. Suka yi ta kambama Alhaji Kamal lamba ɗaya, wanda ke tashan naira, ɗan gayu mai barin kuɗi, yaro mai salo irin na Turawa, ga tsafta, ga ƙamshi, ga kwalliya, ga boko, ga iya wanka. Tana juyowa don ta ga wannan wanda ake kambamawar da wasawar, kawai sai ta ga ai Kamal ɗinta ne. Wu ta ƙura masa idanu, ya yi mugun kyau, ya ƙara haske, ya sha zazzafar shadda, yana ta murmushi. Bai ma lura da ita ba saboda akwai 'yan mata a gabanta. Sai da ya matso dab da ita zai mata leƙi, kawai sai suka haɗa idanu karab.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.